Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 a agogon GMT da Ghana. Da a cikin shirin za ku ji cewa Iran ta ce ba za ta amince da duk wani takunkumin da zai kawo cikas ga shirinta na inganta sinadarin uranium ba. Aƙalla 'yan cirani huɗu ne suka mutu yayin da suke ƙoƙarin ƙetarawa daga Faransa zuwa Ingila a wani ƙaramin kwale-kwale. A Najeriya, masana tsaro sun ce bai kamata gwamnatin Najeriya ta kawar da kai kan kiran da Amurka ta yi wa 'yan ƙasarta da ke cikin Najeriya da su gaggauta ficewa daga ƙasar.
Mai yiwuwa ita ƙasar Amurka tana da wasu bayanai da ta tattara da take ganin cewa 'yan ƙasarta, ciki har da su ma'aikatan ofishin jakadancinta, za su iya fuskantar hare-hare, ganin irin wato matsalolin da ake fuskanta 'yan shekarun nan a Gabas ta Tsakiya.
A jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ce ta sanya hannu kan wata sabuwar yarjejeniya da Turkiyya domin ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin tsaro.
Inda al'amarin tsaro yake ƙoƙarin taɓarɓarewa a nan jamhuriyar Nijar, muna da buƙatan jami'an tsaronmu su samu ƙwarewar aikin da ya dace saboda su yi maganin waɗannan mutanen da ke tada mu zaune tsaye a cikin ƙasarmu.
Muna kuma tafe da rahoto kan korafin da Kenya ta shigar gaban Majalisar Ɗinkin Duniya game da zargin cin zarafi ta hanyar lalata da aka yi wa jami'anta da ke aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasar Haiti, amma yanzu ga Ahmed Kabo Idris da labaran duniya.
Shugaban hukumar makamashin nukiliya ta Iran ya ce Tehran ba za ta amince da ƙaƙaba mata takunkumi kan shirinta na tace sinadarin uranium ba, wanda wani muhimmin sharaɗi da Amurka da Isra'ila ke nema a yaƙin da suke yi.
What happened yesterday was grave violation, and this is the nature of this
Muhammad El-Salami ya ce hare-haren da aka kai musu a jiya 'yar manuniya ce yadda Isra'ila ta karya yarjejeniyar, kuma a fayyace take ba ta ganin kowa da gashi a Gabas ta Tsakiya. Dangane da wata buƙata ta Amurka kan buɗe mashigar Hormuz gaba ɗaya, Tarayyar Turai ta ce bai kamata a bari Iran ta riƙa karɓar haraji daga jiragen ruwa masu amfani da mashigar ba. Tun da farko, mataimakin ministan harkokin wajen Iran Sa'id Khatibzadeh ya ce hare-haren Isra'ila kan Hezbollah a Lebanon sun karya yarjejeniyar tsagaita wuta. Yana mai cewa dole ne Amurka ta yanke shawarar ko tana son zaman lafiya ko kuma yaƙi. Yayin da jami'an agajin gaggawa a Lebanon ke ci gaba da lalubo waɗanda suka tsira daga baraguzan gine-gine da hare-haren Isra'ila suka ritsa da su a ranar Laraba, ƙasashen Turai sun ce dole ne a haɗa da Lebanon cikin yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran.
Emergency teams have searched the rubble of destroyed buildings across Lebanon.
Wakilin BBC ya ce tawagar masu bada agajin gaggawa na ci gaba da aikin ceto tare da tono baraguzan gine-gine da harin ya shafa a sassan Lebanon. Sakatariyar harkokin wajen Birtaniya Yvette Cooper ta ce rashin sanya Lebanon cikin yarjejeniyar na iya jefa ɗaukacin yankin cikin rashin zaman lafiya. Sojojin Isra'ila sun ce sun sake kai wasu hare-hare kan wuraren ƙungiyar Hezbollah a daren jiya, tare da kashe ɗan uwan jagoran ƙungiyar Na'im Qasim, wanda kuma ke aiki a matsayin sakatarensa. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce sama da mutane 200 ne suka mutu a hare-haren Isra'ila. Gidan talabijin ɗin gwamnatin Iran ya nuna ɗimbin jama'a a wasu biranen ƙasar suna halartar tarukan makoki na cika kwanaki 40 da rasuwar jagoran addinin ƙasar Ali Khamenei, wanda aka kashe a farkon yaƙin da ya ɓarke. A birnin Tehran ma wasu daga cikin ministocin ƙasar sun halarci taron, yayin da jama'a ke taruwa zuwa harabar wurin da ya rasu. Shugaban hukumar binciken gagga wato gawarwaki ta ƙasar ya ce sama da mutane 3,000 ne suka mutu a lokacin yaƙin. Yana mai cewa kusan kashi 40 cikin 100 na gawarwakin sai da aka gudanar da bincike kafin a gano su. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani jami'i a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya ya ce an kashe wani babban jami'in soji a wani hari da masu iƙirarin jihadi suka kai kan sansanin soji. Shugaban ƙaramar hukumar Kaga ya ce Birgediya Janar Oo Brema ya rasu ne bayan da 'yan ta'addan suka kai hari sansanin da ke Benishek cikin dare. Wannan ne karo na biyu da aka kashe janar ɗin soji a arewacin Najeriya cikin 'yan watannin da suka shuɗe.
Rahotanni sun ce wasu jami'an tsaro da na rundunar tsaro ta JTF da kuma wasu 'yan tada ƙayar baya su ma sun mutu a harin da aka kai a yau Alhamis. Akalla bakin haure huɗu ne suka mutu yayin da suke yunƙurin ƙetarawa daga Faransa zuwa Ingila ta wani ƙaramin kwale-kwale. Hukumomin Faransa sun ce maza biyu da mata biyu ne suka nitse sakamakon kaɗawar igiyar ruwa.
Their nationality is not known. Around 40 would-be migrants were looked after at the scene.
Wakilin BBC ya ce ba a san ƙasashe da waɗanda ƙasashen waɗanda suka mutu suka fito ba, amma ana ci gaba da kula da su sauran bakin haure kusan 40, musamman a wajen da lamarin ya auku. Sai dai kwale-kwalen ya ci gaba da tafiyarsa ɗauke da kusan mutane 30 a cikinsa. Kawo yanzu dai a wannan shekarar mutane 500,000 ne suka samu nasarar ƙetarawa Ingila ta wannan hanya mai haɗari. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Ahmed Kabo Idris da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To shugaban hukumar kula da makamashin nukiliyar Iran ya ce ƙasarsa ba za ta amince da duk wani mataki da zai kawo cikas ga shirinta na inganta sinadarin uranium ba. Wannan dai na cikin manufofin yaƙi na Amurka da Isra'ila, sai dai Muhammad Islami ya ce sharuɗa irin waɗannan ba za su yi tasiri ba. Ga rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana.
Ba a dai san ko wane ne ke yanke manyan shawarwari a Iran ba bayan ragargazar shugabancin ƙasar, amma wasu manyan jami'an na ta yin tsokaci da ke sanya ayar tambaya a kan tushen tattaunawar da za a yi da Amurka a Islamabad a ƙarshen wannan mako aƙalla, in ji gwamnatin Washington. A tsawon yaƙin, Amurka da Isra'ila sun dage cewar babban manufar ita ce kawo ƙarshen ƙarfin Iran na ƙera makaman nukiliya. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya bayyana cewa dole ne Iran ta damƙa sinadarin uranium da ta inganta ko kuma Amurka ta ƙwace shi da ƙarfi da yaji. Sai dai kalaman shugaban hukumar nukiliyar Iran ƙarara ya saɓa wa hakan. Dr. Muhammad Faisal, babban jakadan Pakistan a London, ya ce yana da matuƙar ƙwarin gwiwa ɓangarorin biyu za su kasance a Islamabad ƙarshen wannan makon a ƙoƙarin su na mayar da tsagaita wutar mako 2 zuwa wani abu na dindindin. Dr. Muhammad Faisal ya dage cewa tsagaita wutar na ci gaba da aiki daram da ƙau duk da keta haddin da aka samu a 'yan lokuta. Kuma ya dage cewa tsagaita wutar ta shafi Lebanon, wani abu da Amurka ta musanta yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare. Babban jakadan ya amince cewa akwai tazara mai yawa tsakanin ɓangarorin biyu, kuma ba zai iya tabbatar da ko wakilan za su yi tattaunawa gaba da gaba a ranar Asabar ba. Sai dai ya ce yana da ƙwarin gwiwa da fatan ganin an samu ci gaba a tattaunawar da ake yi, domin akwai buƙatar a samu maslaha daga dukkan ɓangarorin.
Rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana kenan. To masana harkokin tsaro sun ce umarnin da gwamnatin Amurka ta bayar ga jami'anta da ke aiki a Najeriya su yi gaggawar barin ƙasar saboda dalilan tsaro ba sabon abu ba ne. Sai dai sun ce duk da haka bai kamata ƙasar ta naɗe hannaye ba tare da ɗaukar mataki ba. Amurka dai ta ce duk waɗanda ayyukansu bai zama wajibi ba a ofishin jakadancinta da ke birnin tarayya Abuja su tattara kayansu da iyalai domin barin ƙasar. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Masana harkokin tsaro dai na ganin Amurka ta saba fitar da irin wannan sanarwar gargaɗi idan ta ga alamar barazana ga 'yan ƙasarta, amma kuma ba lalle wani abu ya faru ba. Sai dai a saƙon da ta wallafa a shafinta, Amurkar ta ce ana samun ƙaruwar aikata muggan laifuka da ta'addanci da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa a sassa daban-daban na Najeriya, inda ta ce jihohi 23 daga kudanci da arewaci na da matuƙar haɗari ga 'yan ƙasarta. Ko ta halin ƙaƙa kada 'yan ƙasar su tafi zuwa waɗannan jihohi, amma idan tafiya ta zama wajibi su tafi da na'urorin bin diddigi da yadda za a iya tuntuɓar ofishin jakadanci cikin sauƙi. Barista Audu Bulama Bukarti mai bincike ne kan harkokin tsaro a yankin Sahel, ya ce babu wani sabon abu game da matakin da Amurkar ta ɗauka, amma bai kamata hukumomin Najeriya su kau da kai ba.
Kasar Amurka da ƙasashen Turai sukan fidda irin wannan sanarwa lokaci zuwa lokaci idan bayanansu na sirri suka nuna alamuwar faruwar wani abu na rashin tsaro wanda zai iya cutar da 'yan ƙasar. Mai yiwuwa ita ƙasar Amurka tana da wasu bayanai da ta tattara da take ganin cewa 'yan ƙasarta, ciki har da su ma'aikatan ofishin jakadancinta, za su iya fuskantar hare-hare.
Ganin irin wato matsalolin da ake fuskanta 'yan shekarun nan a Gabas ta Tsakiya, kuma wannan ya ƙara tsanar Amurka ɗin da ita Isra'ila a idan mutane waɗanda suke ganin cewa an zalunci Falastinawa da kuma 'yan Gaza ɗin, to kuma gashi wannan hari da ita Amurka Isra'ila suka kai Iran. Wato abin da zai baka takaici a irin wannan sanarwa, Malam Muslim, shine Amurka ba ta taɓa faɗan menene dalili. Kawai za a ga sun yi irin wannan bayanai, sun faɗi layi ɗaya na cewa akwai hatsari ga dukiya da rayuka, sannan sai ta yi shiru ba tare da ta yi bayanin yaya ta tattara bayanan. Amma dai kuma kada mu manta, a baya Amurka ta da irin waɗannan sanarwa, kuma daga ƙarshe ba abin da ya faru. Wannan ba yana nufin kada mu ɗau mataki a matsayinmu na gwamnatin ƙasa da kuma wato a matsayinmu na 'yan ƙasa idan akwai wani rashin tsaro da aka hango ba, amma kada mutane su tada hankalinsu wai su ɗauka cewa wato kamar duniya ce za ta kife kawai saboda Amurka ta yi wannan magana.
Daga cikin dalilan da Amurkar ta lissafa da suka sa ta fitar da wannan gargaɗi har da yanayin da asibitocin Najeriya ke ciki, waɗanda ta ce ba irin na Amurka ko ƙasashen Turai ba ne. Sai dai wasu na ganin idan ma akwai bayanan tsaro da Amurkar ta samu, ya kamata ta tattauna su da Najeriya saboda alaƙar da ke tsakaninsu. A cewar Barista Bulama Bukarti, ba lallai matakin ya shafi alaƙar ƙasashen biyu ba.
To ai alaƙa ba za ta shafi bayan irin waɗannan umarni ba, tunda ba yau Amurka ta fara fidda irin wannan sanarwa na cewa ta hango wani rashin tsaro ba. Kuma wato wasu ƙasashe ma sukan yi irin wannan. Kuma ita ma Najeriya idan ta ga akwai matsala a waɗansu ƙasashe ta kan fidda sanarwa cewa 'yan Najeriya su bar ƙasar, wani lokacin ma har takan tura jirage su kwaso 'yan Najeriya. Kuma wannan sanarwa ba tana nufin yanke hulɗar diflomasiya ba ne ko kuma alaƙar diflomasiya.
Jihohin da Amurkar ta yi gargaɗin cewa kada 'yan ƙasar ta su je saboda ayyukan ta'addanci da garkuwa da mutane a arewacin Najeriya sun haɗa da Borno da Jigawa da Kogi da Kwara da Niger da Plateau da Taraba da Yobe da kuma arewacin Adamawa. Akwai kuma Bauchi da Gombe da Kaduna da Kano da Katsina da Sokoto da Zamfara. A kudancin Najeriya kuwa, Amurka ta lissafo jihohin Abia da Anambra da Bayelsa da Delta da Enugu da Imo da kuma Rivers, amma ban da birnin Fatakwal. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ta rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta kama wasu mutane biyu a wani yanki bisa zargin su da hannu cikin wata ƙungiyar damfara ta ƙasa da ƙasa da kuma tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ya ce an kama waɗanda ake zargin ne bayan wani samame da ya kai ga ceto wasu 'yan ƙasashen waje su tara, ciki har da wani ɗan ƙasar Ghana mai shekaru 40. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu 'Yan Leman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Yanzu haka dai Mr. Stephen Kwame da Abubakar Suleiman, waɗanda ake zargin damfara da garkuwa da 'yan ƙasashen waje, na hannun jami'an rundunar 'yan sandan jihar Ogun. Wannan nasarar cafke mutane biyu ta faru sakamakon gagarumin binciken sirri ne da sashen hana garkuwa da mutane na rundunar 'yan sandan jihar Ogun ya gudanar bisa bayanan sirri da aka samu daga hukumar Interpol ta 'yan sandan ƙasa da ƙasa. Jami'an tsaro sun kai samame zuwa ga maɓoyar miyagun mutanen da ake zargi a ranar 6 ga watan Afrilun bana da kama waɗanda ake zargi kafin su samu damar sauyawa waɗanda aka yi garkuwa da su matsuguni. Daga cikin mutane tara da aka ceto har da McLeod Osu, wanda ɓacewarsa ta tada hankali a tsakanin ƙasa da ƙasa. Waɗanda aka ceto a kasarinsu 'yan yankin yammacin Afirka ne. A riske su ne cikin hali na kunci a maɓoyar da ke Owodegba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ogun ya tabbatar da cewa an tsare waɗanda aka kama ne ba tare da sararsu ba. Waɗanda ake zargin su yi wa mutane alkawarin sauƙin samun takardar izinin shiga ƙasashen Turai da kuma samar musu da ayyukan yi masu gwaɓi. Sai dai bayan su iso jihar Ogun sai aka ƙwace takardun su na shaidar tafiye-tafiye da na'urorin sadarwa ta yadda za a yanke hulɗar su da duniya baki ɗaya. Mambobin ƙungiyar masu laifin sun yi amfani da wayoyin waɗanda suka kama don tuntuɓar iyalansu da ke Ghana da sauran ƙasashe domin su biya kuɗin fansarsu. An bayar da rahoton cewa waɗanda ake zargin sun nemi dubban kuɗaɗen ƙasar Ghana na CD da ikirarin cewa kuɗaɗen da ake nema wani ɓangare ne na sarrafa takardun bulaguransu. Bincike ya nuna yawaitar aikata laifuka na ƙasa da ƙasa a yankin yammacin Afirka, kwatankwacin wani lamari da ya faru a shekarar ta 2025 inda aka ruguza wata ƙungiyar makamanciyar shirya tafiye-tafiye zuwa ƙasashen Turai na bogi a birnin Accra, wadda ta ƙunshi haɗakar 'yan Najeriya da 'yan Ghana. Bincike ya nuna waɗannan haramtattun ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa suna amfani da rashin tsaro a iyakoki da kuma kuɗaɗen matasa na neman ingantacciyar rayuwa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 14 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa.